Kulla alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Ana tsaka da tsadar kayayyaki, hukumar kwastam ta ƙwace kayayyakin da aka shigo da su Najeriya. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Hukumar kwastam ta Najeriya ta samu nasarar kama kayayyaki 179 daga watan Mayun bana zuwa watan Yuli. A cewar hukumar kwastam, an kwato kayayyakin ne a wurare da dama na ƙasar nan. Kayayyakin sun haɗa da shinkafa da sabulun waje, man gyaɗa, taliya da ababen hawa. Sashin tarayya na hukumar hana fasakwauri ta Najeriya NSC da ke shiyar BA na Kaduna ta kama kayan abinci, motoci da sauran haramtattun kayayyaki da kuɗin su ya kai naira tiriliyan 1 daga watan Mayu zuwa watan Yulin bana. Hakan na zuwa ne bayan hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya ya kai 22.7 cikin 100, wanda hakan ya sa ƙasar tafi kowace ƙasa siyan kayan waje a Afirka, kamar yadda jaridar Legit ta faɗa. A wani rahoto na jaridar Punch, an ce jami'in hulɗa da jama'a na rundunar Isa Sulaiman ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a ranar Juma'a, inda ya ce a cikin lokacin da hukumar ta yi aikin da ta kama kayayyaki su 179. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.